Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Oktoba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ƙara aikewa da Majalisar Dattawa ƙarin sunayen mutane uku da yake son naɗawa a matsayin ministoci. Mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Ya ce daga cikin waɗanda shugaban ya aike da sunayen ciki har da Balarabe Abbas, wanda zai maye gurbin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i. Aƙalla mutane 50 ne ake kyautata zaton sun ɓace a wani haɗarin jirgin kwale-kwale da ya afku a yankin ƙaramar hukumar Yawuri ta jihar Kebbi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jirgin ya yi haɗari ne a lokacin da yake tsaka da tafiya ɗauke da kaya da fasinjoji aƙalla 50 a kogin Niger a ranar Litinin. Ya zuwa yanzu an kuɓutar da mutane 13 daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai wa sun hallaka A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai wani hari ga garin Funtuwa da ke cikin ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina a ranar Litinin. A yayin harin, 'yan bindigar sun hallaka kansila mai wakiltar mazaɓar Nasarawa a ƙaramar hukumar Funtuwa, Sama'ila Buhari Mai Rago, a lokacin da suka kai hari gidansa da ke unguwar Nasarawa a jihar bayan yunƙurin yin garkuwa da shi. Wani gini coci da ya rubta ya hallaka wani babban fasto a lokacin da ya faɗo masa a jihar Benue. Lamarin ya faru ne da safiyar ranar Talata a Makurdi, babban birnin jihar, a yayin da faston da mabiyansa guda uku suke gudanar da addu'o'i a cikin cocin. A nan kuma akalla mutane 18 ne suka rasa rayukansu bayan da wata gobara ta tashi a wata haramtacciyar matatar man fetur a ƙauyen Iba na ƙaramar hukumar Imaha ta da ke jihar Rivers. Wani shaidan gani da ido a yankin ya shaida wa Channels TV cewa gobarar ta tashi ne a lokacin da ɗaya daga cikin abubuwan da ake zuba tataccen man ya kama da wuta a ranar Talata. Ya ce waɗanda lamarin ya ritsa da su sun ƙone ƙurmus. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarin tashi a TV. Amdirin 18 da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da kuni, Khadija Ahmad ta nake samu wani lafiya.